Ayyun nasi ashaddu azaban yawmal qiyama? A ranar alkiyama wane ne zai fi kowa shan azaba a cikin mutane? Waɗanda suka kashe Malam Ja'far Mahmud Adam, ku karkaɗe kunnanku da kyau ku ji. Waɗanda suka kashe Malam Umaru ɗan Meshiya, ku karkaɗe kunnuwanku da kyau ku ji. Sahabi ne yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ranar alkiyama wane ne ya fi kowa shan azaba a cikin mutane? Qala, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, rajulun qatala nabiyyan aw amara bil munkari wa naha anil ma'ruf. Mutumin da ya kashe annabi ko kuma ya yi umarni da mugun abu ya hana kyakkyawan abu. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya karanto wannan aya, innal ladhina yakfuruna bi ayatillah, lallai waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suke kashe annabawa ba tare da dalili ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas, suke kashe mutanen da ke umarni da tsai da adalci ga mutane, fabashshirhum bi azabin alim, kai musu albishir da azaba mai radadi. Manzon Allah ne da kan shekaranto wannan aya, yana ƙara wa magana shi ƙarfi ne da yake bai wannan sahabi hadisin al'aya. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah ya ce, ya Aba Ubaida, ya kai Aba Ubaida ɗan Jarrah, qatalat banu Isra'ila 43 nabiyya, Banu Isra'ila suka taɓa kashe annabawa 43 a rana ɗaya, min awwalin nahari fi sa'atin wahida, da hantsi a cikin lokaci guda. Ba wai wannan an bi shi da safe an kashe, wannan da rana, wannan da yamma, wannan jiya, wannan shekaran jiya, wannan baɗi, wannan baɗi, a'a, da hantsi a lokaci guda suka kashe annabawa guda 43, Yahudawa kenan. Sun maƙama 170 rajulan min bani Isra'il, sannan sai aka samu malamai mutum 170 suka miƙe daga cikin bani Isra'il. Fa'amaru man qatalahum bil ma'rufi wa nahawhum anil munkar, suka ci gaba da wa'azi. Daga cikin wa'azin har suka koma suna wa'azi ga waɗanda suka kashe annabawa 43 ɗin can, suna umarninsu da kyakkyawa, suna hana su game da mummunan aiki. Fakutilu jami'an min akhirin nahar, da yammaci gaba ɗaya sai aka ba kashe waɗannan malamai guda 170 min zalikal yawmi, a wannan yini. Fahumul ladhina zakara Allah azza wa jalla, manzo Allah ya ce su ne waɗanda Allah yake ambato ana. Kun ji bani Isra'ila da hantsi suka kashe annabi 43, da yammaci suka kashe masu wa'azi 170 a wuni guda. Bani Isra'ila kenan. Shine Allah ya ce lallai waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, suke kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba, suke kashe masu wa'azi suna cewa a yi adalci a cikin mutane, ta yi musu albishir da azaba mai radadi.